Masu magana na cewa hasada ga mai rabo taki ce. Malam Auwal Albani Zaria rahimahullahu ta'ala yana ɗaya daga cikin mutanen da suka haɗu da tsananin hasadar wasu daga cikin malamai da wasu daga cikin mutane. A lokacin da Malam Auwal Albani ya ba da lokacinsa domin karantarwa, wasu daga cikin malamai suna can sun shagaltu da fadanci a wajen sarakuna da 'yan kasuwa da masu mulki. Malam Auwal Albani baya jin tsoron faɗin gaskiya ga kowa, ba wani mai mulki ko wani basarake ko wani ɗan siyasa ko wani shugaba da Malam Auwal Albani yake tsoron ya gaya masa gaskiya, domin baya neman komai a wajen kowa. Tun bayan martanin da Profesa Mansur Sokoto ya yi wa Sheikh Auwal Albani, wanda ya yi ne akan aƙidar Interfaith, wacce Sheikh Auwal Albani ya fassara ta da cewa aƙida ce da haƙiƙaninta shine kafirci, duk da yake aƙida ce da a zahiri an fake da cewa wai so ake a kawo haɗin kai tsakanin musulmi da Kirista. Bayan martanin Dr. Mansur Sokoto, wanda a cikin martanin ya siffanta Malam Albani da cewa ya soki wasu mutane waɗanda suna aikata ayyukan alkhairi, yanzu kuma gashi ya mutu, wanda hakan hatsari ne mai girma mutum ya faɗi wasu maganganu waɗanda ta iya bayan mutuwarsa su yi tasiri. To fitan daga nan ne martani na kai tsaye da na bayan gida ke fitowa daga ɗaukacin ɗaliban Sheikh Auwal Albani da wasu daga cikin masoyansa a gefe. Wani audio mai gajeren zango wanda suka fitar, a cikinsa an ga Malam Auwal Albani yana ba da labarin wasu mutane daga cikin malamai waɗanda suka jajibo wani ɗan siyasa bayan ana tuhumar ɗan siyasar da satar maƙudan kuɗaɗe. Ya gina wani katafaren gida, sannan ya yi masallaci a ciki, sannan ya gayyace su, suka ɗauko limami wanda ya kai shekaru 20 yana limanci, suka kai shi wajen. A ƙarshe Malam Auwal Albani ya bayyana yadda ya samu cin saɓula daga irin waɗancan malamai a lokacin da ya fara karatun Sahihul Bukhari, suka nuna cewa bai dace yi karatun ba. Amma da ƙarshe sai gashi ana sa karatukansa a Sunna TV suna karatun Sahihul Bukhari.
Tunda yanzu kana tare da su. Dubi yadda suke wa masu kuɗi zagaye. Dubi yadda suke wa 'yan boko zagaye. Ni yanzu zan iya yin Abubakar ta Abubakar na uku, sarkin musulmi. In ce ni Albani, yadda na tsaya haka Allah ya tsaye da ni a dandalin kiyama, ba ni da corruption tsakanina da kowa, kuma kyamara ce take ɗaukata, amma mafi girma, bala wa rusuluna ladaihim yaktubu, mala'iku na rubutawa. Ba na shakka wani min tasau game da matsalar kuɗi, kowaye a duniya, kowaye, ban rage ba. Ko za su iya haka? Zuwa suke suna zama suna shirya rashin gaskiya. Yanzu ka duba magana da na faɗa muku, mafi girman abin kunya, waɗanda ke cewa su ne 'yan salafiya, a ina ne? A nan garin Sokoto ne, ba da nisa ba. Ɗan siyasa ne wanda gwamnati tana tuhumar shi da kuɗi ya sata, amma ya zo ya gina shirme man gida, yana ɗiban kuɗi yana raba malamai, ya yi masallaci. Sai suka tumɓuko limaminsu na wajen shekara 20, sai suka kawo gurin, don yanzu wannan kujerar ta fi maiko, wannan mimbarin ya fi tudu. Ba a daɗe ba sai EFCC sai ta zo ta kama shi, sai suka tumɓuke mimbarinsu da limaminsu, sai suka koma da abinsu nan kuma sai suka bar shi haka, shikenan sun tafi kawai. Shi kuma yana can a kulle, shikenan sun gudu. Waɗannan su ne muke kallo a tashar Sunna. Saboda rashin kunya, bai wuce shekara 5 ko 8 ba, ni da su za mu zauna, sai su ce, "Amma akramakallah, ai bai dace a karantar da Bukhari ba." Amma yanzu ga suna a tashar Sunna, yanzu ana sa karatunsu na Bukhari. Akwai wanda ni da shi abokina ne, classmate ɗina ne a Kano.
Tabbas wannan ɗaya ne daga cikin salo na mahassada waɗanda suke daƙilar da ɗaliban ilimi har ma da wasu daga cikin malaman. A duk lokacin da ba a so ka karantar, ba wai don wani abu ba sai don kasancewar usulubinka usulubi ne da zai danna nasu, ko kuma ƙwarewarka ta fuskar ilimi da karɓuwarka a zukatan mutane ta danna tasu, sai su fara sukar hanyar da kake bi kana karantarwa. A wani lokacin kuma in suka ga hakan ba zai yiwu ba, sai su soki littafin da ka sanya, su ce ko dai bai dace a karantar da shi a wannan lokacin ba, ko kuma su ce kai ɗin baka cancanta ka karantar da shi ba. Abin da ke tona irin waɗannan mutanen asiri shine za ka ga cewa ko waɗanda ba su kai ka ilimi ba, ba su kai ka ƙwarewa ba, ba su kai ka kafuwa a cikin wannan tafiya ba, amma kuma sun ɗauko waɗancan littattafai suna karantawa, amma ba su ci musu saɓula ba, sai wani wanda suka sa a gaba wanda ya tsone musu ido shi ne za su zo suna ci masa saɓula. To irin wannan matsalar ce Sheikh Auwal Albani ya gani. Sai dai kuma Allah Ubangiji Subhanahu wataala ba azzalumin bawansa ba ne, domin kuwa yanda Allah yake amfanar da dubban al'umma da ilimin Sheikh Auwal Albani bayan mutuwarsa ya isa ya nuna maka cewa aikin Malam Auwal Albani insha Allahu ta'ala karɓaɓɓe ne a wajen Allah Subhanahu wataala.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan Abu Abdurrahman Sheikh Awwal Albani Zaria, ya gafarta masa, ya ci gaba da amfanar da al'umma da iliminsa. Muna roƙon Allah ya albarkaci zuriyarsa a bayansa. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.